Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Ginshiƙin Al'umma. Shirin Ginshiƙin Al'umma, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ya fice wajen gayyato manyan mata ko matasa da suka yi fice wajen samun nasarori, inda za su bayyana mana gwagwarmayar da suka yi a rayuwa domin na baya su ƙaru. Masu kallo, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. Amma kafin mu zayyana muku ko wace ce babban baƙuwar namu a yau, bari mu kawo muku takaitaccen tarihin ta, kana muka dawo sai ku ga ko wace ce babban baƙuwar mu a yau, ko in ce wace ce ginshiƙin mu a wannan wato shiri da za mu kawo muku.
Hajiya Ruƙayya Ibrahim an haife ta a ranar 1 ga watan Disamban shekara ta 1984, wadda take 'yar siyasa ce a Najeriya kuma 'yar kwangila ce game da harkokin kasuwanci. Hajiya Ruƙayya dai ita ce ta ƙirƙiro gidauniyar nan ta tallafawa marasa ƙarfi da kuma taimakon matasa masu tasowa, wato Ruƙayya Ibrahim Foundation. Ta kasance tsohuwar 'yar takarar gwamna a jihar Kogi a zaɓen shekara ta 2019 wanda aka gudanar a ranar 16 ga watan Nuwamban shekara ta 2019. Matashiyar ta fito daga jihar Kogi a ƙaramar hukumar Dekina, wadda kuma 'yar ƙabilar Igala ce, kuma tana da 'ya'ya uku. Sannan ta bayyana sha'awarta na tsayawa takarar gwamnan jihar Kogi ne a shekarar ta 2018 a ƙarƙashin jam'iyyar APC.
To madalla masu kallo, kun dai ji taƙaitaccen tarihin babban baƙuwar mu a yau, wato Hajiya Ruƙayya Ibrahim. Da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Ginshiƙin Al'umma. Amma kafin shirin namu ya ɗora, ku dakace mu, bar mu amshi wannan sako.
Now everybody knows I'm the man. Ooh, happy man. Ooh, Lord.
Enjoy the reward that sharing brings with the Airtel Family Plan. Get bonus talk time, SMS and data for each family member you share with. Dial *141# now.
Now everybody knows I'm the man. Hey.
Airtel, the smartphone network.
To madalla masu kallo, barkanmu da dawowa. Da fatan yanzu dai kun kintsa tsaf, domin ba tare da ɓata lokaci ba za mu zo, wato za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Ginshiƙin Al'umma, tare kuma da babban baƙuwar mu kuma ginshiƙin mu, wato Hajiya Ruƙayya Ibrahim. Barka da zuwa.
Barka.
Da fatan kin iso lafiya. To madalla, in muka duba cewa su kansu masu kallo za su ga cewa kin haɗa abubuwa da dama, kina gefen siyasa, kina gefen kasuwanci, sannan kuma gashi contractor ce mai zaman kanta da sauransu. Yanzu dai abin da za mu fara da shi shine ya ja hankali kika shiga harkar siyasa?
Well, tun ina karama dai ina sha'awa in shiga siyasa. Ni ma ina gani yadda ake ta maza suke samun positions, kuma sai nake ganin if we try, in mun gwada, mu ma za mu iya samun nasara, mu ma a ɗauke mu a gwamnatin Najeriya. And most especially, yadda abu ina jin haushi in gan cewa mu a matsayin mu mata, mu muke zaɓen maza a siyasa, don mun fi mazan yawa.
Sosai.
So kuma mu da muka fi su yawa kuma ba mu da positions. Ga mu nan dai yaran mu maza sun dawo suna ta kamar mata mata because ba a taimakon su. Ni na san cewa mu mata muna da tausayi. So in an ba mu dama za mu taimaka wa yaran mu maza. Za su samu ayyuka, za su samu positions. Kin san an ce yawanci maza mata suke taimakawa, haka fa aka ce.
Ai kin san wannan kamar abin da Bature ke ce ne, "What a man can do, a woman can do better."
Mu ma muna ganin cewa in an ba mata position su ma Za su taimakawa maza, maza za su taimakawa mata.
za su yi sosai.
In dai an ce suna taimakawa mata. So mu ma za mu taimaka, sai talauci zai ragu. So I think if we come in, mu ma dai we will try our best to reduce matsalolin da suka yawa.
Wato a matsalolin da ke damun al'umma kenan.
In kika lura, in kika lura, mata sun fi maza yawa.
Sosai dama haka.
To mazan da suke ba su da yawa, in suka koma mata da yawa, waye zai aure raguwa? Abubuwa zai lalace. So muna ganin irin wannan abubuwa muna so mu gyara. Ina da yara maza. So Dole ne zan guji abin da zai bata musu rayuwa a gaba. So duk yadda za a yi, za mu shiga mu ga mu ma mun karɓi position, mu ma mun taimaka wa yaran mu.
Haka ne. To wato in na lura da ke, kin yarda cewa an bar a harkan siyasa, an bar mata a baya kenan.
Eh, da yake akwai problem da mu mata muke da shi da ya kamata mu yi address, ba mu taimakawa juna. One big problem da mata suke da shi kenan. Mu ne problem ɗin kanmu. Yanzu in muka gyara, muka haɗa kanmu yanzu, muka cire wani kishi, wani bakin ciki a gefe, za mu yi nisa.
Sosai.
Gwamnati za ta ɗauke mu. Ai sai mun yarda da juna, mun fara taimakon juna, sannan mazan za su ba mu waje. Amma ba ma taimakon juna, ba ma supporting juna, ba inda za mu je.
To wato in na lura da ke, kina goyon bayan abin da wato uwa kenan a gare mu, wato matan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda take cewa ya kamata a ce a kaso 100 a ba mata su ma kasansu inda za su riƙa ba da guduma a cikin harkar siyasa a Najeriya.
Gaskiya ni fa na yarda da maganar nan, na yarda da maganar ta kuma na goyi bayan ta 100%. Ya kamata mu mata a ba mu position a Najeriya. Ni ko ban samu ba, wasu su samu. Don na san cewa in an samu, wallahi mata suna da tausayi fa. Tsakanin mu ba mu da tausayin juna, amma za su taimaka wa maza. Ko ba haka ba ne? Za su taimaka wa maza.
Har da mata ma wanda ba su da ƙarfi.
Shine nake ce miki za su taimaka wa maza. Mazan su taimaka wa mata. Kalas. Za mu taimaka wa juna, za a samu sauƙi.
To amma ko me yasa kike ganin an bar mata a baya?
You asked me this question da farko kuma kin kara tambaya na. An ba wa mata, an bar su a baya because na san cewa suna ganin mata ba su son wahala da yawa. So ba kowace mace Yauwa, suna ganin cewa har da addini ma ba, har da addini a ciki.
Kuma suna ganin mata ba za su yi abin da maza za su yi ba kenan.
Ana ganin cewa ya kamata mace tana gida, ba za ta fita ba, ba za ta je ta nema nata ba. To yanzu in mazan sun mutu, yawanci, ba duka ba, yawanci mazan in sun mutu, wa suke bar wa yara? Mata. Mata suke bar wa yara, kuma mu za mu wahala. To yanzu in ba mu koya mu tsaya da kafan mu ba a yanzu, to yanzu shi yasa barace barace yayi yawa. Kowane street zaki ga mace Hausawa ne. Ki je kasan kudu ki gani, Hausawa ne akan titi ko ta ina. Dan da wannan ba kunya ba ne ba?
Sosai.
To in kun ce wai ba kwa so mata su fita su nema kujeru, ba kwa so mata su shigo siyasa, kullum suna gida, mazan sun mutu, matan dole su fito titi su yi bara. Abin da ake so kenan? Gara su gina su. Gara kowane namiji yanzu ya gina matarsa. Is either ya koya mata business ko kuma ya shigo da ita one way or the other, ita mata zamanto ta iya wasu abubuwa. So that barace-barace nan zai ragu. Mace za ki ganta da yara biyar a goyo sun taho a titi. In ba sa yi a nan a arewa, suna yi a kudu.
A arewa ma ya fi yawa.
Shi ne nake gani, in kika je kudu, don ni ina yawo. In kika je kudu, kamar especially Benin, kika je gurare, za ki gan su suna nan suna bara, yaran su suna nan da yawa. I have their videos. Suna nan da yawa suna bara, mata Hausawa. Don ai ba kabilu ba ne suke bara. Mata Hausawa ne.
Hausawa ne.
To, talaucin za a ce ya fi yawa, mu ne fa a gwamnati. Amma kuma mutanen mu suna bara up and down. Shi yasa aka raina mu. Ko ina za, to an ce a cire almajiranci a gefe ɗaya. Wayanda ake gani ai ba almajirai ba ne. Mata ne da yaransu. Da ya kamata a ce matan wasu ne. In ka tambaye su question, a ce mijinsu ya mutu, ya bar su da yara, ƴan uwan mijin ba sa taimakawa. So ga su nan dai, they are just suffering. My foundation stands to help the less privileged. Mutane da ba su da Eh, gidauniya na yana taimako marasa ƙarfi.
Gidauniyan kenan. marasa ƙarfi kenan.
We can't do it all, ba za mu iya duka ba, shi yasa za mu sa al'umma su ma su sa hannu, mu gaggaya musu su taimaka, so that abubuwa sai ya ragu.
To yanzu kina ganin yanzu a ba mata dama su shiga harkan siyasa dumu-dumu, a ganin ki wani ƙalubale ne babba da mata za su fuskanta in suka shiga cikin harkan siyasa?
Kin san dama maza sun saba su juya mu kasa, sun saba muna ƙarƙashin su. So tsoron su, suna ganin cewa in suka samu a gwamnati za mu juya su. Shi yasa har yanzu dai ba a yarda dai a ba mu equal rights ba. Ana ta mana haka haka, an sun yarda cewa mu zauna a kitchen, mu zauna mu zauna kan mu fita, yauwa, kan mu fita, su za su je su yi wahala.
Saboda
Shi yasa suke mutuwa da wuri maza, don stress. If you are a worker, if you are a hustler, za ka gane cewa maza suna wahala, maganan gaskiya.
Ma'ana in
Eh, za ka yi respecting namiji. So because muna so mu rage musu wannan stress, su daina mutuwa da wuri, shi yasa muka ce mu ma a ba mu Kaso namu, mu ma mu yi ƙoƙari mu taimake su a rage musu stress so da mazan mu su daɗe a duniya.
Sosai.
Magana gaskiya, I mean both side, maza da mata, you understand? Dole za ka yi magana akan kowanne, kar a ce ka yi son kai. Kullum kana magana a taimakawa mata, har da mazan ma fa. Ki shiga TikTok, shiga social media, ki ga namiji yana mai da kanshi mace, yana rawa. Why? Because Because suna ganin cewa in su yi haka din, matan da suke haka din suna samun alheri.
Saboda ba aiki.
To shi yasa su ma in suka fara yi za a ba su. That's why duk sun lalace. To wa zai aure wata? Magana gaskiya, duk maza sun zama mata. But if they have something doing, ba za su zo su dinga raye-raye ba, suna irin abubuwan da mata suke yi. So da yake sun ce mazan, yawanci wasu mazan suna wahalar da su, ba sa so su taimake su, suna selecting. To in ba su samu a ɓangaren maza ba, za su samu a ɓangaren mata in mata suna gwamnati.
So yanzu in kika duba, kamar yadda muke faɗa, a ba mu mata dama, a ba mu mata dama, akwai wato ƙalubale da dama da mata za su fuskanta in aka ce an ba su dama. Yanzu wata ce za ki ga wanda ba ta da aure, wataƙila a gida iyaye ba za su barta ba, wataƙila kuma za a barta, wataƙila kuma tana zaman kanta ne, za ta shiga a lokacin da take so. Akwai kuma a mata wanda za ki ga tana ƙarƙashin wani ne, wanda kuma wani nan namiji ne. To in ta ce mishi ga shi ga abin da take so, ita ma tana son ta shiga harkar siyasa, a dama da ita. To akwai maza da dama da suke ganin bai kamata a ce mata su shiga wannan siyasa ba, saboda yana ganin kamar harka ne na maza. Wasu kuma ana ganin kamar in macen ta shiga da sauransu za ta lalace, ko abu ne wanda mace mai mutunci ba a tunanin za ta yi wannan abin da sauransu.
Well, kaman yadda na faɗa da farko cewa kin san komai a duniyan nan gwadawa ne fa.
Haka ne.
Kuma duk ba mu zo duniya mun koyi abu da muka zo duniya Mun zo mun koya ne.
Ba mu zo da shi ba.
So kamar ni da wasu irin wanda kamar wanda suka yi takara kamar ni, ina fatan kin san wata ana ce mata Natasha, tana SDP. To akwai kuma wata ita ma tana APC, ita ma mace ce. Don mun yi takara tare da su, mun nema kujera gwamna tare da su. So kin ga mu 'yan ɓangaren Kogi ne. To yanzu matan Hausawa, Kano, Katsina, Kebbi, Zamfara, gaba ɗaya yanzu mata sun fito. Bai kamata a ce suna kwaikwayo ba. Ya kamata duk mu tashi lokaci guda, kowa ya tashi ya zamanto bakin mu ɗaya. Ba wai sai wasu sun yi ba sannan kuma yanzu sai ku ce za ku yi. Da me yasa ba su fito ba? Yanzu tun da muka fito takara, da zagin mu ake. Ya kamata tuntuni mu haɗa kanmu gaba ɗaya mu fito mu yi siyasar nan, a ba mu kujera a Najeriya. To in ba mu taimaka wa juna ba, mun mara juna baya, an taimaka mana ba, to ba inda za mu je.
Sosai.
Dole ne in an kai bill National Assembly a turning down na bill, because an san mu karan kanmu ma ba mu da unity, ba ma taimaka wa juna, ba haɗin kai.
Sosai.
So once yanzu mun fara haɗa kai, za a ba mu abin da ya kamata a ba mu a gwamnatin Najeriya in mun fara haɗa kai.
Akwai mata da dama kuma da zaki ga suna tsoron shiga. Wani shawara zaki ba su?
Tsoro, abin da yasa suke tsoro, ba su gan wasu sun yi bane. Amma yanzu mata nawa suka fito a bana?
Haka. Har da ƙanana ma, matasa irin mu duk suna fitowa.
To sun ga mun fito ne, su ma sun koya, sun ga mu da muka fito me ya same mu, sun ga su ma za su iya gwada. Kuma yanzu ana ma ba su shawara cewa su fito, su ma su nema.
Sosai.
Yanzu matan da suka fito ba ƙarami ba fa, suna da yawa. Ya kamata mu yanzu su yi ba mu award akan mu muka sa su, mu muka encourage su.
Musamman ma ke zan baki award nan, ina gani.
Na gode. Tunda mun encouraging a lot of them. Ni na ce mata ki tashi sai ki je ki nema yanci. Go and fight for it, zaki samu. Yanzu kuma ka gan she's doing good. An sassanta abu.
Ta ɗau shawaran ki.
Da tsoro suke ji. Ah, ai za a yi disowning ɗina. Menene menene, yanzu tana PDP.
Sosai.
And you can be any party da kake so, ba lalle sai APC ba. Kowane party zai fito. Kana iya fito da kowane party, Allah ya ansa addu'arka. Addu'a Allah yana ansa a ko ina, ba lalle sai APC ba ko PDP. Duk inda ka tafi da zuciyarka guda, Allah zai guide ɗinka kuma zaka samu.
To madalla, ina ga dai a nan ya kamata a ce bari mu ɗan leƙa, mu ɗan nishaɗantu, mu ɗan sarara kaɗan.
Ba damuwa. Na gode.
To madalla masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Ginshiƙin Al'umma. Yanzu za mu je mu karɓi wannan saƙo, kana muka dawo shirin namu zai ɗora.
Enjoy the reward that sharing brings with the Airtel Family Plan. Get bonus talk time, SMS and data for each family member you share with. Dial *141# now.
Now everybody knows I'm a man. Hey.
Airtel, the smartphone network.
To madalla masu kallo, barkanmu da dawowa, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin, wato shirin Ginshiƙin Al'umma, inda muke tattauna da babban baƙonmu a harkan siyasa. Yanzu da fatan za ku biyo mu inda za mu koma kuma mu je mu ji a kasuwanci da me ta shahara. To a cikin taƙaitaccen tarihin ki da muka ba masu kallo, mun faɗa musu cewa ke 'yar siyasa ce, kuma a gefe guda kuma ke 'yar kasuwanci ce, kin shahara a kasuwanci. Shin masu kallo su san cewa a harkan kasuwanci ta wani gefe kika fi shahara?
Well, ina sayar da sayarwa, ina sayan kaya, ina sayarwa, ina da restaurant nawa, ina da kamfani na Ruki Oil and Gas, kuma ina da nawa gidauniya, kuma ina gine-gine, ina sayarwa, ina gina gidaje, kuma ina bada haya.
Contract kenan.
Eh, ina contract, ya, ina contract. In an samu, kin san contract ba ko da yaushe ake samu ba.
Sosai.
Sai ka da kyar ake samu. To amma alhamdulillah ana samu, ya, ana samu.
Da ƙafa. To yanzu in muka duba, kamar kin ce kina da restaurant, kina da gefen gidan mai da sauransu. Shin ke ce kike jan ragamar waɗannan kasuwancin, ko dai kawai akwai wanda kika ɗaɗɗora su ne kowa da gefen shi da yake yi?
Shi yasa ai kake da gidauniya, so that ka taimaka wa wasu, then kuma za su taimaka maka. You can build people up su zo su yi aiki da kai. Ka zama creative, ka ba su aiki kenan. Za ka taimaka wa wanda bai da shi.
Zaka taimaka.
Tunda yanzu za mu kai CV na mutane parastatal, za a ce to sai ka zo daga gurin wane ko ka zo daga gurin wane sannan za a baka. To kai da baka da wane, dole ne kai sai ka yi creating naka aikin da za ka ɗauki jama'a don su samu ayyukan yi. Shi yasa muka zo da buɗe restaurant, muka zo da harkan gine-gine da kuma harkan mai ɗin da abubuwa da dama dai, don dai mu tallafa musu su samu dai aikin yi. Har da kuma harkan motoci, muna harkan motoci, muna sayar da motoci. So mun rarrage a ɓangaren mu, mun rarrage wasu abubuwa.
Matasa da dama dai sun samu aiki a ƙarƙashin
Sun samu, sun samu, ya.
To yanzu in muka duba cewa za ki ga mutane da dama, kamar yanzu gidauniyan nan da kika faɗa, gidauniyan kala-kala ne. Shin wannan gidauniya kin ɗauke shi ne saboda ki riƙa samu kina ba ma mutane aiki a ƙarƙashin ki, ko kuma gidauniya ne wanda yake zaman kanshi, wanda kike taimaka ma mutane, like kina raba musu abinci, kina raba musu kuɗi da sauran abubuwa haka da dama?
To gidauniyar namu ba abin da ba ma yi, muna raba abinci. Kamar lokacin lockdown ɗin nan mun raba abinci, mun je gidajen jama'a, mun babba su abinci, mun yanka ɗaya nama ma mun yanyanka, mun kakkai wa mutane wanda ba su da shi. Kuma yawanci mutane suna zuwa da problems da yawa. So muna yi, mu yanzu dai mun fara da kanmu, but amma still muna son taimako, muna son jama'a su taimaka, su sa mana hannu, because ba za mu iya yin mu kaɗai ba.
Ku kaɗai ba.
So muna taimaka, wani zai zo da karyar shi ma ya ce shi yana asibiti, ya karɓi kuɗi. So yanzu muna bibiya dai, sai mun tantance, mun tabbatar cewa da gaske kake yi, za mu taimaka maka. Because wasu mutane suna abusing, sai su zo wasu su shiryo karyarsu, su ce ba su da lafiya, su ce kaza. So sai mun tantance dai, sai mun dudduba da kyau.
Wato gidauniyar naki yana taimaka ma kowa da kowa kenan, ba lallai sai marasa ƙaramin ƙarfi ba.
A'a, kowa da kowa, Kowa da kowa ne, kowaye.
To ni ma dai na zo kenan za a taimaka.
Insha Allah. Allah ya yarda.
To madalla, yanzu ki duba za ki ga cewa yawanci dama matasa suna faɗawa harkan shaye-shaye, sace-sace da sauransu sakamakon rashin aikin yi. To kuma sai gashi ke kuma kin yi amfani da daman ki da Allah ya baki, kika taimaka matasa har ma da magidanta da masu wato wanda suke da shekaru, duka suna ƙarƙashin ki, saboda me? Kina da gefen abinci, kina da gefen gidan mai da sauransu dai. Shin yanzu in muka duba za mu ga cewa akwai mutane da dama da ake cewa Ka jawo mutum daga rana ka kawo shi inuwa, shi kuma yana ƙoƙarin ya mayar da kai ranar nan da ka ɗauko shi.
Kwarai ko, akwai su da yawa.
Irin waɗannan mutanen na san ba za ki rasa yin ta kuna tare da su ba.
Da yawa.
Yawwa, to me za ki faɗa kan irin waɗannan mutanen?
To shine kawai shi sai dai mutum ya yi hankali da irin mutanen da kake jawowa. So in zaka jawo su ma, zaka iya taimakon su from afar, ba lallai sai ka jawo su kusa ba, because once ka jawo su kusa, suna tare da kai, sai su fara jin haushinka, sai su fara kulla maka. But amma suna daga nesa, at least zaka samu sauƙi.
Da kin san an ce kuma baya nunawa a goshi.
Baya nunawa, amma yau da gobe fa halin mutum zai fito ai.
Sosai. To Allah ya sa mu dace. Yanzu kaman in muka duba ta gefen wannan mai da kike yi, shin ya kike haɗa maganar restaurant da maganar gidan mai, in aka cire maganar contract da kike yi?
Well, contract na mai, that is Ruki Oil and Gas, ba wai gidan mai ne muka karasa ba. Muna kan yanzu building gidan man, yana hanyar Kaduna Road. To because of bandits din ne dai kwana 2 muka dan Dakatar, but za mu ci gaba.
dakatar.
But restaurant din ne yanzu is on the move. Restaurant din ne yanzu muke yi yanzu right now. So restaurant din mu every Friday muke ba da sadaka abinci, amma raguwar kwanakin muke sayar da abinci a gurin nan, kuma mun babba mutane aiki a gurin.
Wato ba iya kun tsaya iya sai da abincin ba ne.
No, no, no.
Wani lokaci ma ana kaiwa matakin da a yau kawai za a yi ta sadaka ne ana ba mutane.
Da ranar Juma'a mutane ne za su ba su abinci, amma other days suna aiki.
Sosai. Haka ne.
To because if we don't have the restaurant, ta ya za a yi mai taimake wasu? Tunda ni ba kujerar gwamnati gare ni ba. I'm not, ba ni da wani kujera, just business nake yi. To a ciki ne nake samu nake dan tallafa musu, nake taimakawa.
Ok, a cikin mutanen da kike tallafa musu, su wa kike ganin sun fi zuwa miki da matsala?
Gaskiya yawanci maza ne, matan ba su da yawa. Matan ma suna zuwa, amma maza sun fi zuwa. Da yake a Abuja nan ne, amma in na je Kano, mata su ma suna zuwa, suna kawo problems, an bar su da yara, ga shi nan school fees, ga ba su da yanda za su yi, ga kuɗin sana'a ma ba su da shi. Wasu sai ka je, in na je Kano zan tafi da kuɗi, zan dawo ba ko sisi. Za ka ba su 10, 5, wani 2,000 ma yake so jari, wani 5,000 yake so, wani 10 yake so. Amma kin gan tun da na fara wannan harkar taimako da ba da abinci, da yawa na gan wasu ba sa so ka dinga taimakon. Akwai wanda da suke taimako na, amma tun da suka gan na fara wannan taimako, suka ce ai ke kin ma koshi, har da rabar da abinci ma kike. But wannan ba zai dakatar da ni ba, zan ci gaba. So dama za ka samu irin wa'annan harkan shaidan a cikin abun kirki da kake yi. Ni kam, you can't stop me, zan ci gaba.
To yanzu a cikin waɗannan abubuwan da kika zayyana mana, wani ƙalubale kike fuskanta a cikin taimakon mutane da kike?
Kalubale din shine wanda nake ce miki, wasu ba sa so yanda ake sadakokin nan, ba su so. Amma wannan ba zai hana mu mu ci gaba ba. Kuma akwai wanda ma da suna baka, sai su daina baka, sai su ce, "Oh, kai ka koshi har kana bayarwa." Wasu ba sa so. Amma wannan ba zai hana mu mu ci gaba ba, muna yi. Wasu abubuwa ba sai ka kawo social media ka faɗa ba. Akwai wanda na yi wa aure, akwai wayanda na ba su jari, ba na bidiyon su, ba na ɗaukar su, because it's not even compulsory, ba sai ka yi ba, amma Allah ya san kana yi.
Sosai.
Wasu kuma sai sun nuna because suna so a ba su. To ni na nuna, ni kuma ana hana ni. Ba wannan ba zai hana ni in ci gaba ba.
To akwai magana da kika yi a baya, kika ce an kai wani stage ɗin da ke ma kina buƙatan tallafi. To tallafin da kike nufi ina kamar daga wajen gwamnati ne, ko kuma kina buƙatan wasu masu irin zuciyanki na tallafa mutane, ku zo ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku ci gaba da taimaka mutane ko
Yes, muna neman wanda suke da irin good heart, wanda suke so a taimaka. Akwai wani yana so ya yi alheri amma bai so a san da shi shi ya ba da. Wani kuma zai bayar da yawa, mutane za su ba da gudunmawa. Kin ga kuma musulmai ne fa ake taimakawa, amma kabilu suna bayarwa. Hausawan mu kuma sai su ce Allah ya kyauta, za a gani abin da za a yi, ba za a yi ba. So muna ba da shawara Hausawan mu, musulman mu, su tashi tsaye su taimaki al'umma su.
Sosai. To yanzu in muka koma baya kuma, akwai inda kika ce in kika je, musamman in kin je Kano, kina taimaka ma mata sosai. Masu kallo sun ji cewa ke asalin 'yar jihar Kogi kenan. Shin 'yan Kano ne, ko kuma dai bayan Kogi da Kano akwai inda kike taimako da sauransu?
Da yake ni ban bambantawa, gaba ɗayan mu ɗaya ne a hannun Allah, ko ba haka ba ne? Ni ba inda bani da gida, kuma ba inda bani da jama'a. Ai in kika ji abin da na ce daga farko da na introducing kaina, na ce uwata 'yan Niger ce. To da Niger da Najeriya ba duk ɗaya ba ne? To babu inda babu buzuwa a Najeriya, ko akwai ko babu? Akwai inda babu?
Akwai dai buzuwan, yadda zan amsa kenan. Akwai su sosai.
Ina da 'yan uwa a Sokoto. Ina da 'yan uwa a Kano. Yara na 'yan Kano ne, 'yan Bichi. Na yi aure a Kano, a Bichi. To kin ga ai gida ne ke kenan ko? Katsina ina da 'yan uwa. To akwai inda ban da 'yan uwa? To zan iya ce ni ba ɗan can ba ne? Ai ni I'm for everyone. I'm for Kano, Sokoto, Katsina.
Kenan kowa ce.
So ba inda bana taimako. Ban ce wai a'a don ni 'yar Kogi bace, ubana ne ɗan Kogi. So ban ce don ni 'yar Kogi bace Kogi kawai nake taimakawa, a'a, ni ina taimaka ko ina. Kuma ina da wayanda nake taimakawa a Sokoto. Kin ga ba Kogi ba ne. I was born in Sokoto. A Sokoto aka yaye ni. To kin ga ni 'yar arewa ce. Ni kuma 'yar Sokoto ce zan ci if za a yi claiming inda aka haife ka. Yawanci 'yan Najeriya kin ga an suna tafiya ƙasar waje don su haifu a can don yaran su zama citizen. Ni ai 'yar Sokoto ce. Ubana ne dan Kogi. So na yi takara dai a Kogi. So yanzu ma ina so in yi takarar shugaban kasa, zan yi shi a
To madalla, yanzu in muka duba kuma za mu iya cewa kamar mutane nawa kike ganin yau saki buga ƙirji kice kin taimake su?
A na taimaki mutane da dama, don dai ba zan iya fara kiran sunayensu ba. Na taimaki mutane. Ni kuma ina taimako ba wai don in sa social media ba fa.
Sosai.
Ina taimakon mutane kawai don Allah. Ba sai na sa su ba. Na san na taimaki mutane da dama, su za su faɗa. So wanda ka yi wa shi zai faɗa ka yi.
Yanzu in muka koma kuma za mu ga cewa akwai ƙauyuka da dama wanda ba kasafai mutane suka san yanayin da irin waɗannan ƙauyukan, matsalolin da suke fuskanta da sauransu ba. A matsayin ki na mai son taimakon mutane, shin wani irin gudunmawa kika yi, ko in ce wani irin ƙoƙari kika yi wajen ganin cewa kin shiga irin waɗannan lungu da saƙon nan?
Ina jin nan gaba zan tura miki hotunan lungunan da nake shiga da ƙauyukan da nake shiga. Yadda kowa ma na mamakin ya aka yi ina ina tafiya irin guraren nan.
Kika san irin waɗannan lungunan.
Kuma ba kya tsoro a yi kidnapping ɗinki? To in ka ce kana tsoro, ba za ka je kai wasu abubuwa ba. So mu dai muna bar wa Allah komai, kuma muna shiga. Zan tura miki picture za ki gani inda nake shiga. Akwai wurin da ma babu ruwa. A Bichin local government din akwai inda babu ruwa, kuma jama'a ba su san akwai wurin ba. So in baka je ka fito da shi ba, ta ya za a sani?
Sosai.
Ai sai ka je ka fito da su sannan a san akwai guri haka. Mu muna shiga. Muna da kuma mutane da muke tura su je su gano mana wuri, mu taimaka musu.
To kin ga irin waɗannan wuraren kuma in muka duba za mu ga cewa ba iya abinci kaɗai suke buƙata ba. Wataƙila za ki ga ma ma'ana magana in kika zo maganar makaranta, karatu kenan, ta gefen addini da ta gefen boko duka ba su da shi. Shin shi ma kina taɓa gefen makarantu kenan ko yaya?
In mun shiga mun ga irin wannan guraren, za mu saka shi a social media. Manya za su gani because kana da list na wasu manya a wayarka. Za su gani because in ya fi karfinka dole ka buƙata wasu su sa maka hannu. Sai sun gani su ce ina ne guri kaza, ce mun je mun gano guri kaza fa, sai su ce to ku turo mana gurin, mu za mu je mu tallafa musu, za mu je mu gina rijiyoyi, za mu je mu yi musu irin boreholes ɗin nan, za su je su yi. Kin ga aiko mun taimaka tunda mun saka sun gani, sun je sun ɗauki aiki sun fara. To in ka yi shiru ba za a sani ba. So shi yasa yawanci mu ma muna yin haka don mu taimaka musu. In mun ga ba za mu iya wannan ba, in muka saka shi manya sun gani sai su ce, wani sai ce yana so ya da alheri baya so a sani. To once suka ga irin wannan gurin sai su ce ba mu address mu je mu yi.
To madalla masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Ginshiƙin Al'umma, inda muke tattauna da babban baƙon mu a yau, wato Hajiya Rukayya Ibrahim, akan harkar siyasa, harkar taimakon gajiyayyu da sauran al'umma baki ɗaya. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Da wannan za mu leƙa mu kawo muku wannan saƙon, kana muka dawo shirin namu zai ɗora.
Now everybody knows I'm the man. Ooh, happy man. Ooh, Lord.
In Enjoy the reward that sharing brings with the Airtel Family Plan. Get bonus talk time, SMS and data for each family member you share with. Dial *141# now.
Now everybody knows I'm the man. Hey.
Airtel, the smartphone network.
To madalla masu kallo, barkanmu da dawowa, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Ginshiƙin Al'umma, inda muke tattauna da babban baƙuwar mu a yau, wato Hajiya Ruƙayya Ibrahim. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Barkanmu da dawowa.
Barka dai.
Kin san 'yan jarida an ce sun cika surutu.
Gaskiya.
To da fatan dai ba mu dame ki ba.
A da ba kai surutu ba sosai. Ai sai da surutun da ake sanin cewa babu kaza, babu kaza. So ba surutu ba ne, tunda kuma gyara kuke.
So yanzu in muka duba za mu ga cewa ke 'yar siyasa ce kuma ke 'yar kwangila ce. A gefe guda kuma kina da gidan abinci, wanda gidan abincin nan ba iya sayarwa kaɗai ya tsaya ba, har da taimakon mutane. Shin ya kike yi wajen ganin cewa kin haɗa waɗannan abubuwa guda uku ba tare da wato kin fuskanci wani matsala ko wani abu?
Shi yasa ai muke ɗauka masu aiki ai. Wasu za su duba maka ɓangaren nan, wasu za su duba maka ɓangaren nan. So siyasa aikin san lokaci lokaci, ba wai abun kullum ba ne ba. So in lokacin ya zo mu faɗa. In kuma lokacin ya wuce, mu ci gaba da abin da muka saba yi.
To yanzu in dai ba siyasa, sai kuma kwangila kenan, wanda shi kuma da ki ga kwangilan ba koyaushe ake yin shi
Eh, to sai mu ci gaba da saye da sayarwa.
Na abincin.
Na abinci kuma ina da shago ne na turaruka da yadina.
To.
So ina sayar da su yadina da su kuma turaruka. Kin san yawanci muna kawowa daga waje, wani sa'in wajen ba riba sosai, sai mu je Kano mu ɗebo mu siyar.
Haka ne. Kin san an ce ai Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fika.
Sosai sosai.
To yanzu za mu taɓo wajen turaruka. Shin turarukan naki irin designers turaruka ne ko kuma irin su turaren wuta da humra da sauransu?
Designer oil perfume ne. Designer oil perfumes. Kin san ba kowa ba ne zai iya siyan designer perfume.
designer
But amma wannan oil ɗin nan in ka siya zaka iya, akwai na 10,000, akwai na 5, akwai na 2,000, wanda daidai daidai talaka zai iya siya. So muna mixing musu. Akwai wanda za mu yi mixing spray, akwai kuma wanda wasu sun fi son oil ɗin kawai. It's oil perfume, amma kuma daga Paris ake kawo mana.
Haka ne.
So oil ɗin ma ana mixing ɗin shi da cream su shafa maza.
To yanzu shago gare ki ko kuma dai ke ma kina irin wannan abin da ake cewa online business?
Shago gare ni. Kuma kake manta na ce miki muna gine-gine. Muna sayan fili mu yi gini mu siyar. So ina yin yawanci ayyukan da nake yi har da ayyukan maza fa. Har da ayyukan maza. Because gini an ce na maza ne. Because akwai cin rai. Gini akwai cin rai, but amma akwai riba.
To yanzu in muka duba inda kike maganan kuna yin gini da sauransu, mutum zai zo ya faɗa muku cewa ina son ga location ɗin da, ma'ana inda nake son fili, za ku mutum zai ba ku kwangilan ku ku siya filin ku gina mishi da sauransu, ko kuma ku ne za ku gina tukunna ku tallata cewa ga gini kaza a zo
Eh, mu za mu je mu sayi filin mu, mu je mu duba takardu. Kin san fili Abuja akwai problem, kuma ba ma Abuja kaɗai ba, ko ina, ko Sokoto ne ko Kano ne, za mu sayi fili mai kyau mu je mu gina. Mu muna, ni ina direct labor. Direct labor shine zan je in sayi materials ina. So sai in zo in ba injiniya kuɗi ya zo ya min gini. Sai in zo in duba, in ba yi daidai ba in ce a rushe nan a gyara nan haka. Sai in haka nake yi ina gini.
To yanzu in muka duba kamar yadda kika ce a rushe nan a dawo da nan, za ki ga akwai mutane da dama wanda sai an yi gini tsaf an gama sai a ce kuma akwai wani abu wanda bai yi daidai ba. Shin kuna iya rusawa ku sake yin wani? In ma eh kuna iya rusa ɗin, ta iya kuke yi ku fitar da kuɗin ku?
Zai zo, yawanci muna samun ƙalubale a matsayin ni mace. Sai ki ga yawanci wanda suke mana aiki maza ne. To in suka zo, ko bakin ciki ne ko mugunta ne irin na ɗan adam, to mutum zaka zai ce maka ka siyo kaza. Sai ya sa ka ka siyo over don yana so ya ɗauki raguwa ya saida ko kuma ya ɓata maka kuɗi don baka bashi ya siyo ba. So ana samun irin wannan ƙalubale ɗin. Mutum kuma yana jin haushi, maybe kuɗin da ka bashi yayi kaɗan, sai ya je maka shirme. Sai ka zo ka fasa ka nema wanda ya iya aikin ya zo ya gyara.
Haka.
To muna samun haka.
Duka kuna samu. To daga ƙarshe kenan kuka tashi sayar da gidan, a ciki kenan za ku samu duk waɗannan abubuwan da kuka rasa.
Eh, za mu samu, gaskiya akwai riba.
To, madalla.
Ko ba komai dai akwai ɗan riba.
A to, ina ga dai ni A wannan gefen kenan ni za a saka ni.
Ya fi dai babu. Ba da ma na gine-ginen ko za ki iya kuwa. Gini yayi sai kana da haƙuri. Kin ga kwangila sai kana da haƙuri.
Haka.
Gini sai kana da haƙuri. Kuma siyasa ma uwa uba sai kana da haƙuri. In baka da haƙuri ba za ka iya.
To ai kin san shi wannan rayuwar ma gaba ɗaya in muka duba za mu ga cewa sai in kana da haƙuri tukuna za ka cimma burin ka da abin da kake so.
Eh, gaskiya Gaskiya ne da wannan kuma.
To yanzu dai duka mun ji waɗannan abubuwan, shin yanzu kuma wani irin shawarwari ya kamata ki ba ma musamman ma 'yan uwan mu mata?
Shawara da yawa ne, ina da shawara da yawa da zan ba 'yan uwanmu mata. Mata su tashi tsaye. Lokacin nan da ake hutawa a gida ya wuce. Lokacin da ake cima zaune ya wuce. Rayuwa kullum canjawa yake. Everything is becoming computerized. Ya kamata mata ku gane haka. Waɗanda za su koma makaranta su koma su yi karatu. A siyar da sayarwa ba kunya a sana'a. In kana da naka ba mai wulaƙanta ka. Maza ba za su wulaƙanta ku ba in sun ga kuna da naku, ba kwa karɓa a gurinsu. So ku tashi tsaye ku nema naku. In ka nema naka babu wulakanci.
Haka.
So mata ku tashi tsaye ku taimaki juna fa. Ku tashi, kullum ina faɗa cewa a tashi a taimakawa juna, ku yi sana'a. Babu kunya. A'a, ina jin kunya a ganni ina saye da sayarwa, a ganni kaza, babu kunya fa, ka nema naka. Naka shine number one. Shi yasa in muna da shi, wa'annan wulakancin da muke samu zai ragu. So mata su tashi tsaye, kar su ce suna jin kunya. Baka jin kunyan bara, amma kana jin kunya ka yi aiki. Baka jin kunyan bara because wannan bara ne, zaka roki namiji kuɗi, bara ne. Amma in kana da naka ba za ka yi roka ba. So mata su tashi tsaye, ba kunya yanzu. Rayuwa kowa na neman nashi na kanshi. Ku tashi ku daina mai da kanku baya, because duk mace da ta tsaya tana jiran namiji ya bata, ta mai da kanta baya. So ko yau aka haihu, kuka haihu da namiji ya zo, yawanci mata suna samun problem akan an sake su, an bar ku da yara. Ku tashi mana ku yi sana'a, ku riƙe 'ya'yanku. Ko an rabu da ku, an bar ku da yara, za ku san yadda za ku yi da su. Amma ku je gidan wannan minista, wannan gwamna, a ce sai kun yi shara, sai kun zo na sati ɗaya sannan a zo a waiwaye ku. Amma kana da abin da kake yi na kanka, ba za a yi using ɗinku ba. Yawanci ku za a cika a bus, a tafi da ku, a yi ta siyasa da ku, yara su jijji ciwo. Har yanzu ba ku gaji ba? Ya kamata ku tashi mata ku nemi naku. Kujeran ma ku da kuke zuwa kuke marawa mu 'yan siyasa baya, in kuka nema kuma za a ba ku. Kuma za ku zama manya, kuma za ku kwashi mutanen, ku taimake su, ba wai ku kwashe su ku amfani da su ku zubar da su in kuka samu abin da kuka samu ba. Su ma suna da iyaye, iyayensu na son su, su ma suna so su ma su ci gaba. So duk abin da kai a rayuwa zai dawo maka ne. In kai kirki zaka gani, in kai rashin kirki zaka gani. So in ka taimake mutum za a taimake ka, in kai karya za a yi maka. So duk abin da ka yi shi zai dawo maka.
To wannan shawara dai zuwa ga mata kenan. Akwai kuma su kansu maza wanda suke tauye ma matayensu hakkinsu, shin wani shawara su
Mugunta ne irin na wasu, ba duka ba. Akwai maza masu kirki, akwai kuma marasa kirki. Akwai mugaye. Akwai namijin da in ya auri mace, sai bayan kwana 2 ya sako ta, za a bashi labari, a Alhaji, matan nan ce tana wahala, ai bata gan komai ba. Akwai mugaye haka. Suna so su gan cewa sun rabu da kai ka wahala, sai kuma sun manta cewa akwai Allah. Allah zai taimake ka in dai zuciyarka tana da kyau.
Sosai.
Kuma mata yanzu sun fara ganowa, sun fara ganowa, mata yanzu sun fara fitowa, sun fara ganin cewa da ba yanzu ba ne. So ku tashi tsaye ku nema naku. Akwai sana'o'i da yawa, ana yin mai su mammuka suna, baki ganin matan kabilu nan ba? Matan kabilu inda suke yin gaba, in ka yi gaba fa babba ne zai ɗauke ka, in ka yi baya kuma za ka haɗu da daidai talaka, ka ci gaba da wahala. So but once in ka fara neman naka, ko talakan ma za ka iya tallafa mishi, shi ma ya zama wani. So shawara ta shine mata su tashi tsaye. Wannan lokacin ba lokacin cima zaune ba ne. Duk da mata maza ba sa so mu fito mu nemi namu na kanmu, ku duba ku yi wa kanku faɗa ku fito. Wannan hotuna a TikTok, wannan raye-raye da ake yi da kuma wasu videos videos kuna tura maza tsiraicin ku, ku daina, because it's risky gaskiya.
To sai dai mu ce Allah ya sa mu dace.
Amin.
To madalla, da fatan dai kin ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi da ke.
Insha Allah, in dai ta harkar cin gaba ne na jama'a, because I stand for the people and I stand for poor people.
Haka ne.
Ina so in gan cewa Najeriya wannan da muke jin daɗin shi, ƙasar mu nan, akwai daɗi fa Najeriya, because Once muka samu matsala, ko ina aka samu matsala, an taba mu duka. So duk inda akwai matsala, kar a ce arewa ne kawai, gaba ɗaya ne, Najeriya ce. Ba za a ce wai an raba wannan gurin an cire wancan ba, duk tare ne. In mun ji daɗi tare, in mun wahala tare. To muna so mu gyara ƙasarmu. To in ba ma gaya wa jama'a, ta ya za su sani? Dole sai muna gaya musu za su sani, za su gyara. In ka yi shiru, ba za a san kana Dole sai ka fito.
Sosai. To madalla, mun gode sosai da kika amshi gayyatar mu.
Na gode.
Da fatan yadda kika zo lafiya za ki koma lafiya.
Insha Allah.
To madalla.
Na gode.
Mun gode mu ma.
Gashi kuma ke mai sunana.
Gaskiya kam.
Kin san Rukayya a Lucky ko?
Ai ba sai kin faɗa ba. To madalla masu kallo, da fatan kun ji daɗin wannan tattauna da muka yi da babban baƙonmu kuma ginshiƙin mu a yau, wato Hajiya Rukayya Ibrahim. Kun dai ga yadda tattaunawar namu ya kasance, kuma kun ga irin shawarwarin da ta ba mata, ta ba ma har maza su kansu. Da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawar namu. To masu kallo, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin Ginshiƙin Al'umma. Da fatan za ku ci gaba da kallon shirye-shiryen tashar Farin Wata Sha Kallo. A madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin cewa shirin ya zo muku, sai kuma ni da na gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokacin ne, Rukayya Basha, nake ce muku ku huta lafiya.
Aya na yi gargaɗi na ƙara mata, dan ya rasu lallafi mata, ruwan.